Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 60. Jamil ya ƙara da cewa, sai na fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali idan kuna waje ɗaya. Kin ga yanzu ma rashin zuwa na duba ki yana cikin abin da ya sa kika harzuƙa haka har zuciyarki ke raya miki wai dan kina 'yar aiki ake miki haka. Ni ba na miki kallon 'yar aiki Nana, har ga Allah ban ji daɗin fassarar da kika min ba. Da ba na son ki ba zan aure ki ba. Nana da ta ji hankalinta ya yi bala'in tashi da haɗa su gida ɗayan da ya ce zai yi, wannan gidan da take ji da shi yanzu haka za ta tashi ta bar gidan. Ta san duk yadda aka yi Nimra ce ta nemi a haɗa su gida ɗaya. Dan da a ce Jamil na da ra'ayin haɗa su gida ɗayan da ya faɗa mata. Ba ta son ta yi magana ya ɗauka ita take son kawo masa matsala. Abu ɗaya kawai za ta ƙudura a ranta, ba za ta yarda Nimra ta taka ta ba, don ita ma a yanzu matarsa ce. Jamil ya ƙara da cewa, kin yi shiru Nana, biki ce komai ba. Nana ta ce, ba ni da abin cewa, idan har haɗa min gida ɗaya za ka yi shi zai kwantar ma da hankali, ba ni da matsala, kwanciyar hankali dama ake so, duk da sai nake ganin kamar idan ka haɗa mu waje ɗaya za mu na samun matsala da Anty Nimra, don har gobe kallon 'yar aiki take min kuma wulaƙanci za ta ringa min. Jamil ya ce, a'a, ba wani matsala da za ta kawo, ke ma ai yanzu ba zama za ki ringa yi ba, makaranta za ki ringa zuwa, tana fita kina fita. Fata na dai ki ringa haƙuri, na san ba za ki so abin da zai ɗaga min hankali ba, kin ji? Kai Nana ta gyaɗa masa ba tare da ta ce komai ba. Jamil kuwa ya jawo ta ya mata kiss yana, ina son ki amaryata. Nana ba ta ce komai ba. Har ga Allah ya fi ƙarfinta ne ba za ta iya masa magana ba, amma sam ba ta son haɗe sun da yake so ya yi. Tuwon shinkafa miyar busasshen kuɓewa ta yi, don ta san yana bala'in so, sai da ta zuba masa ta tura masa gabansa. Jamil da ke ta binta da ido yana ganin kamar har lokacin bata saki ranta ba, ya jawo ta ya ɗora ta a cinyarsa don yana bala'in son ya ganta a cinyarsa. Wai ba za ki saki ranki ba ne Nana? To Allah ya baki haƙuri, ba zan sake ba, shi kenan. Sai a lokacin Nana ta ɗan saki murmushi ta kalle shi suka haɗa ido, ya haɗe bakinsu. Ta riga da ta san halinsa yanzu sai ya fasa cin abincin ya yi ɗaki da ita. Janye bakinta ta yi tana, ka ci abincin kar ya yi sanyi. Tana kan cinyarsa ta fara cin tuwon yana lumshe ido, Nana tana kashe shi da wajen girki, don gani yake ta fi Nimra iya girki ma, duk da ita ma Nimra ba a baya ba. Yana jin yadda Hajiyarsa ke yawan yabon girkin Nanan, ita ma ya san ba mai cin girkinta bai yaba ba. Kai ni sai na ji abincinki na wani ƙamshi na daban, wai meye sirrin ne? Ya ƙara kai loma bakinsa. Nana kuwa bata ce masa komai ba illa murmushin da ta saki, dan daga lokacin da ta fara amfani da spices ɗin girkinta ya canza, dan daidai da kuɓewar ma da spices ɗin Anty Mina ce ta aiko mata, da babban package da ke ɗauke da spices kala-kala har da su kuɓewa busasshiya, kuka, yajin daddawa, garin ƙosai, garin ɗanwake. Ta kuma ji daɗin aiko mata da Anty Mina ta yi, don ta sauƙaƙa mata surfa wake idan za ta yi ƙosai. Ko a yanzu garin kunun ayan da ta haɗa masa sai tashin ƙamshi yake. Sai da ma ta kira Anty Mina ta karɓi lambar wayar matar da take siyarwa. Jamil ƙoshin da ya yi ya sa shi haƙura da cin abincin, wai ba don abincin ya ishe shi ba. Sai da ta kai kwanukan kicin ta je ɗakinta ta riƙo hannun Jasim da ya gama shan ice cream ya yi kwanciyarsa. Sai a yanzu take jin ba daɗi da bugun da ta masa, don ya kasa sakin jikinsa da ita, ba kuma ta son Jamil ya gane canjin daga wajensa, don ita kanta ta san ta silar Jasim ta fara siye zuciyar Jamil. Tsugunnawa ta yi a gaban Jasim da yana Da yana ganinta ya tashi zaune yana zare ido. Inda ta riƙo hannunsa tana, "Yi haƙuri ka ji Jasim ɗina, ba zan sake bugun ka ba. Mu je falo na kunna maka cartoon." Jasim da sauri ya miƙe, ta riƙe hannunsa suka yi falo. Ganin su kuwa da ya yi a tare ya sa Jamil ɗin sakin murmushi, don yana bala'in jin daɗin yadda Nana ke kula da Jasim. Don yana jin Nimra ne kawai ba wani iya kula da Jasim za ta yi ba. Kuma a yanzu da ta tashi rigima ya san idan ba haɗa sun ya yi ba, ba za ta iya dagewa a ba ta Jasim, kuma Jasim ɗin cutuwa zai yi, ba wani kulawa za ta yi da shi ba. Jasim na kallo, Jamil kuma na aikin da ya saba. Nana ganin hankalin Jasim na wajen kallo ya sa ba ta ture shi ba, don Jamil ba ya iya zama haka bai taɓa ta ba. Ta kuma ga alamar ba yanzu za su kwanta ba, hakan ne ya sa ta kunna data, inda tana hawa WhatsApp ta ci karo da message ɗin Hindu, don yau gaba ɗaya ma ba ta wani hau ba saboda baƙin cikin da take ciki. Nimra ta ce min wai ta yi wa Jamil magana akan a haɗa ku gida ɗaya. Alwashi kawai take ci akan sai kin zama 'yar aikinta. Sakar miki aikin gidan kawai za ta ringa yi. Idan har Jamil ya zo miki da maganar haɗa ku gida ɗaya, kar ki sake ki yadda. Nana, kar ki manta ke ma matarsa ce, kina da 'yanci ki ce masa ba ki yadda a haɗa ku gida ɗaya ba. Idan ya dage ki je ki samu mamansa ki faɗa mata, don wallahi Nimra so take kawai ta ringa cizguna miki. Ɗazu muna tare sai kiranta yake yana ta wani lallaɓa ta yake tana wani botsewa. Kar ki sake ki yadda a haɗa ku gida ɗaya, idan kin samu lokaci ki kira ni. Wai me kike ta yi ne a wayar nan ne? Ina ta kunna ki kin bar ni ni kaɗai. Jamil ya faɗa. Nana ajiye wayar ta yi da sauri tana murmushin yaƙi. Maganar da Hindun ta mata ya sa wani sabon ɓacin ran ya taso mata. Dama ta san Nimra ce za ta nemi a haɗa su gida ɗayan. Yanzu idan ta ce ba ta yadda ba zai ce ta ƙi masa biyayya, amma idan ta faɗa wa Hajiyarsa dole ta masa magana. Daren ranar ba ta ma iya ba wa Jamil ɗin haɗin kai ba saboda tunanin da take. A ɓangaren Hindu kuwa, ko da suka rabu da Nimra gida ta koma tana jin haushin yadda mahaifiyarta ta so tona mata asiri a gaban Nimra. Banda ta yi borin kunya da yanzu Nimra ta gano akwai abin da take ɓoye mata. A falo ta tarar da Ahmad yana waya yana ta murmushi. Shigowarta bai sa ya katse wayar ba. Illa ma hararta da ya yi, sai zazzafan kalamai yake yi wa budurwarsa, inda ta ji wani abu ya tsaya mata a wuya, wani irin kishi ya motsa mata. Ahmad ɗin yanzu sai ta ga ya bala'in canzawa, ya ƙara kyau da haɗuwa. A yanzu ta san harkoki sun buɗe masa, shi ya sa ya ƙara samun kwanciyar hankali. Ita kanta ta san ba macen da Ahmad zai ce yana so ba ta so shi ba. Haka ta laɓe a ƙofar ɗakin tana jin wayar da yake, zuciyarta kamar ta yi bindiga da ta ji yana magiyar budurwarsa ta bar shi ya turo kar ya zare saboda son da yake mata. Faɗar turawan nan da zai yi gidansu budurwarsa sai ya yi matuƙar ɗaga mata hankali. Idan har ta tsaya sanya tana kallo Ahmad zai yi aure, dole ma ta san yadda za ta raba su kafin ya zo ya yi aure ya tona mata asiri. Haka ta fito ta wayance da shiga kicin ta ringa kallon Ahmad da ke waya har lokacin. Sallamar da aka yi a waje ya sa Ahmad ajiye wayar ya yi waje, inda ita kuma ta yi saurin fitowa daga kicin hannunta na rawa ta kwafi lambar da aka yi saving da "Love of my life" ta koma kicin da saurinta. Sai da ta gama girkin ta wuraren magariba ta shirya ta tafi asibiti. Sai da aiki suka ɗan rage mata da daddare ta keɓe ta kira budurwar Ahmad da ta Girgiza ta ta kuma tsorata ta. Bata manta ba yawancin 'yan matansa da take kira kashe wayar suke yi, amma ita wannan da alama ta fi ta bala'i ma. Tsintar kanta ta yi da nadamar kiran da ta mata, don sai da ta kira ta gano kamar ta sokawa kanta wuƙa ne. Jamil zai ma iya sakinta, Ahmad zai ma iya sakinta a kan kiran da ta yi wa wannan yarinyar da ta rantse sai ta aure shi. Da a ce ta san kuɗinsa take ci ba aurensa za ta yi ba, da ba ta kira ta ba. Ba ta manta ba a kan Nana ya fara mata saki ɗaya, ƙila yanzu a kan wannan yarinyar ma ya mata saki biyu. Haka ta kwana cikin tsananin damuwa tana tunanin abin da za ta yi. Ko da ta tashi washegari kasa komawa gidanta ta yi, ta nufi gidansu Ahmad don Gwaggo ce kawai za ta iya taimakonta. Idan har ta je gida ta san za ta haɗu da Ahmad da ta san dole ma tsinanniyar budurwarsa ta kira shi ta faɗa masa a kan ta kira ta. Gwaggo ganin da ta yi wa Hindu da sassafe ido a kumbure ya sa ta sakin salati ta hau tambayar ta lafiya. Hindu kuwa cikin kuka ta hau ce mata budurwar Ahmad ce ta kira ta ta zage ta ta rama, to tana tsoron zuwa gidan don ta san Ahmad zai iya dukanta ko ya sake ta. Cikin kuka ta ci gaba da magana tana, "Gwaggo, kar ki bar shi ya sake ni don akan wata budurwarsa ya fara sakina." Gwaggo na ƙoƙarin magana sai ga kiran Ahmad a wayar Hindu. Hindu ta saki ihu tana, "Gwaggo, kin ga yana kira na ko? Don Allah ki kira shi ki masa magana." Gwaggo ta ce, "Kar ki damu, ɗaga wayar na ji mai zai ce miki." Hindu kuwa ta ɗaga wayar cikin faɗuwar gaba ta sa a handsfree. Ahmad da bai iya baccin kirki ba saboda ƙin ɗaga wayarsa da Amal ta yi ya cika ya yi fam yana jiran dawowar Hindu don Allah kaɗai ya san irin dukan da zai mata, ya saka ta kuma a mota su je gidan su Amal ɗin. Tun da asuba ya zo ya zauna a falo yana jiran shigowarta don ya san idan aikin dare ta yi da sassafe take dawowa. Sai dai har ƙarfe 8 bai ga ta shigo gidan ba, inda hakan ya sa ya hau kiranta a waya. Ko da ta ɗauka a fusace ya fara magana yana, "A ina kika tsaya ne tun ɗazu ba ki dawo ba?" "Gwaggo ce ta kira ni akan na zo na same ta." Ahmad ya ce, "O, wajen Gwaggo kika je don ki yi kamun ƙafa da ita saboda kin san mai kika aikata ko? To na rantse da Allah sai dai a tsine min idan har ba ki dawo gidan nan kin je gidan su budurwata kin ba ta haƙurin zagin da kika mata ba, wallahi sai na sake ki saki biyu. Kin ji, na rantse miki da Allah. Ni kuma idan ka sake ta wallahi ba zan taɓa saka maka albarka a auren da za ka yi ba. Da yawuna za ka ƙara, ai ba da yawuna za ka ƙara auren ba." Gwaggo ta ce da ta fusge wayar daga hannun Hindu don a handsfree ta sa wayar. Ahmad kasa magana ya yi saboda wani abu da ya tokare masa a wuya. Kamar wanda ake ingizawa ya miƙe ya ɗauko makullin motarsa, bai zame ko'ina ba sai gidansu. A haukace yake tuƙin don ransa a bala'in ɓace yake. Dirar motarsa da Hindu ta ji ya sa ta kwasa da gudu ta shige ɗakin Gwaggo don a falo suke a zaune. Gwaggo kuwa ta haɗe rai har Ahmad ɗin ya shigo ba ko sallama ya saka wayarsa dama a recording don yana ganin wannan kaɗai ne hanyar da zai samu Amal ta yadda da maganarsa. Zama ya yi ya fara magana cikin tsananin ɓacin rai yana, "Gwaggo, mai yasa kike so ki ga kina tauye ni ne? Mai yasa kike min haka? Ba na son Hindu, ke ma kin sani, saboda na miki biyayya ne na karɓi aurenta. Ban taɓa jin daɗin zama da ita ba, ina zaune da ita ne kawai saboda ke. Gwaggo, ban san mai yasa ba ki son farin ciki na ba, na nemi auren Nana, Hindu ta shiga ta fita ta raba ni da ita. Ni ma ina so na auri wacce zuciyata take muradi ko sau ɗaya ne. Yanzu na samo wata, Hindu ta kira ta ta ci mutuncinta. Ta ce mata karuwa, ta rantse da Allah akan ba za ta aure ni ba saboda zagin da Hindu ta mata.
A gaskiya Gwaggo, a wannan gaɓar ba zan iya ba, a cikin biyu dole a yi ɗaya. Allah ko zai.